Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku magance matsalar MemeFi da idan aka shiga yake rubuta "connection failed". Wasu ma kwata-kwata baya shiga sai sun yi amfani da VPN. So insha Allahu a wannan bidiyo idan ka kalle shi zaka ga yadda zaka yi ba tare da ka kunna VPN ba. Zaka shiga cikin settings ne ka je ka gyara wani abu, insha Allahu da ka zo ka buɗe zaka ga yayi. So kamar yadda aka saba, idan sabo ne kai a wannan channel tamu, ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa, sannan kai mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. So da fara abin da za ka yi, za ka je ka shiga cikin setting na wayarka kamar haka. So gashi nan za ku ga na shigo cikin settings. So idan ka shigo cikin settings, sai ka nemi wani guri da aka rubuta SIM and network settings. A wata wayar kuma za ku ga an rubuta network settings, ko kuma ka ga an rubuta SIM and network settings. To nan gurin za ka shiga. Idan ka shiga gurin, zai baka option na layukanka guda biyu da suke akan wayarka. So sai ka tabbatar wanne ne ka buɗe masa data. So ya danganta, MTN ne ka buɗe data ko Airtel ne ka buɗe data. So ni dai data ta za ku ga ta Airtel ce na buɗe. So kowanne yana yi, ko MTN ne ko Airtel ne, duka idan ka mai insha Allahu zai yi. So ni yanzu data Airtel ce da ni, gashi nan na taɓa Airtel. So idan ka taɓa shi, sai ka yiwo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta access point, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa access point, za ka ga inda kan network ɗinka yake. Za ku ga nawa gashi nan yana kan Airtel NG, wani za ka ga nasa yana kan wani abin. So ya dai danganta, sai ka duba ka ga a wanne ne za ka ga aka yi ma ticking. Za ku ga nawa gashi Airtel NG ɗin nan shine wato network ina yake, kawai sai na taɓa shi. So gashi nan na taɓa shi, ya nuna mun option da yawa. Sai mu yo can ƙasa, za ku ga akwai wani guri da aka rubuta APN protocol da kuma APN roaming protocol. Kowanne za ku ga yana version 4 version 4. So sai ka taɓa na ƙasan wanda aka rubuta roaming protocol, gashi nan na taɓa shi. So idan ka taɓa shi, zaka ga yana kan version 4. A ƙasa zaka ga ga version 6 nan, sannan kuma akwai version 4 slash version 6. Sai ka mayar da shi version 6. So kun ga na mayar da APN ɗina, roaming protocol ɗina, version 6. Sai ka tafi can sama, ga wani guri nan mai ɗigo-ɗigo guda uku, gashi nan za ku gan shi ɗigo guda uku a sama, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka taɓa save, sai ka taɓa OK. So kun ga yanzu na yi saving ɗin wato roaming network ɗina akan version 6. So idan ka bar shi a version 6 ɗin nan, insha Allah sai ka dawo cikin MemeFi ɗinka, sai ka yi reload. So idan bai buɗe ba, za ka iya shiga sama wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka yi reloading ɗin page ɗin. So insha Allah za ka ga ya buɗe. So idan ma bai buɗe ma ba, ka yiwo baka gaba ɗaya, sai ka ƙara shiga fresh. So gashi nan, bari ku ga, shi ma dai bai yi ba. So bari mu ƙara reloading ɗinsa. Yawa, idan ka yi reload ka ga bai yi ba, so za ka iya dawowa gaba ɗaya, sai ka taɓa MemeFi ɗin naka, ka shiga fresh, ka taɓa shi, insha Allah za ku ga ya buɗe. So za ku ga gashi nan hannawa ya buɗe. So wannan ita ce hanya mai sauƙi da mutum zai yi insha Allahu ba tare da ya sa VPN ba ya shiga cikin MemeFi ɗinsa. Allah ya ba mu sa'a. Kar a manta a ci gaba da yi mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyon. Mun gode.